Sun zo shigewa sai suka ce sannunku. Hajiya ba su da tarbiyya, ba su durƙusa su gaishe mu kasa ba. Ni ba wani su ba ne ba hajiya.
Au, sun ma gaishe ku saboda sun yi mai sufurin ba su kai ƙasa ba. Shine kuma ka biyo su zaka da ke su har kana kiransu ba su da tarbiyya a gabana.
To hajiya ba kya son koya musu tarbiyya. Yanzu wannan idan suka je suka yi aure, suka je gidan mijinsu, idan ya ba su da tarbiyya ai dukan su zai.
Waye ya gaya maka ba su da tarbiyya?
Wanda ke bari ne wasu da ke son koya musu tarbiyya.
Ya ne babban mara tarbiyyar. Ka biyo ƴaƴa gaban uwarsu babu kunya babu tsoron Allah, ka kuma inda gaya min ƴaƴana ba su da tarbiyya.
Wallahi tun da haka ne hajiya, idan suka fito wallahi sai na musu dukan tsiya, ba koma na tafi.
Ka da kiwa, ka je ka daga min ƴaƴa waje.
To kin ce ba za ku koya musu hankali ba su tarbiyya.
Kuma mun ba Ai ba mun gaishe shi ba.
Muna yi su ba su gaishe mu ba. Idan suka fito wallahi sai na musu dukan tsiya, ba koma na tafi.
Ni dai babu katin da ya isa in durƙusa in gaishe shi yauwa.
To kin gani ko? Kin gani ko?
Tsaya tukuna. Ni na san abin da ya sa ku ba shi haƙuri. Ni na san dalilin da ya sa na ce ku ba shi haƙuri.
Kai haƙuri.
Wallahi ban yadda ba ku durƙusa ka son kai ku ba na haƙuri sannan gane cewa kun ba na haƙuri.
Sai an je har ƙasa.
Kai haƙuri.
A wallahi ya ja ban yadda da wannan ba. Ya za a yi sa haɗe kansu zuciyarsu ɗaya ce, wallahi sai dai kowace daban-daban su ba na haƙuri.
To shi kenan. Ku durƙusa ɗin ku gaishe shi. Ai durƙusawa da ba gajiya ba ne.
Kai haƙuri.
Ba haka nake nufi ba, ki durƙusa sosai.
Ya kai haƙuri.
To shikenan na yafe miki na haƙura.
Kai haƙuri.
To shikenan ba komai hajiya, wallahi na yafe musu, amma kai su ƙara su yi tarbiyya su koyi hankali. Ni na tafi wallahi in ba ka ba da tuni.
Wannan mutumin ba shi da hankali. Ba shi da shi. Wannan ba shi da hankali, ku bi shi a hankali, in ba haka ba sai in illata ku. Kina ji shi fa zai datse hanya da kun fito ido ke ku. A'a da sake wallahi. Bari Alhaji ya zo. Dole a san wacce za dan ba zai iya kawo min taɓaɓɓe cikin gida ya ajiye min. Ita sa min ƴaƴa a gaba ba.
To wai abun ma ya fara a hankali kenan yana yi a iya cikin gida.
Kai ya fara dukan makota kuma.
A hana mu fita yara.
To.
Ɗan kwali da naki wallahi ban iya ɗaura ɗan kwali ba, duk ke muka gada.
To, a hankali kike min wallahi. Gani da kyau, ni ce ban iya ɗaurin ɗan kwali ba.
Ban iya ba, gashi ni ma ban iya ba.
Ba ki dai iya ba ki. A ki dai iya ban yi ado a gayan ado.
To wannan agogon.
Ka ki balle min. Mai fa tsada ne fa. Wanda wasu da babban ku aka kawo sa.
To shi ne.
Kalilan ki. Ni ba zan yi ado.
To dole ne mu sa kayan ki. Hello? Lafiya lau? Zainab? Oke ba ta kusa, ta ajiye waya ne ta shiga ciki, amma idan ta fito zan gaya mata. Ok, to shi ke.
Ji ta dan Allah da ke ko kunya ba ki ci. Ba na ni ba a ɗaga mi waya, me na ɗaga mi waya ba mi kina kallon ta yarinya tana ɗaga mi waya, ni ban yarda da ɗaga wayan nan ba. Ina jin ki ai. Ni ka wai ka ta yanzu wai ina kake ƙara ɗaga mi waya daga yau na daina ɗaga mi waya. Ma miki ma yarki magana ta daina ɗaga mi waya, ba na so daga yau ka a ƙara.
Ke? Kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗi? Ni ba yare ki bace?
Ya saurara, saurara Nafisa, saurara. Me yasa kika daga mata waya?
Amma Hajiya dan an kira ta kina fa gani fa dan an kira ta na daga wayan ta menene?
Tunda ba ta so shi kenan. Kin ga a cikin fa irin wannan wanne ya daga wayar wannan wanne magana da wannan fa ake sinacin saurayi. Kin ga mu a zamanin mu ni ba na yadda ko ƙawata ta ga wanda yake zuwa guri na ba ballanta na ta zagaye ta bayan gida. To tunda ba ta so kake ƙara taɓa mata ita ƙyale mata kayan ta shi kenan.
Shi ke Hajiya. Allah ya baki haƙuri.
Ki ma yaki magana ni kada ƙara wani na kusa.
La ilaha illallah. Ya isa ya isa ya isa sarkin magana.
Mu Ki ma yaki magana.
Tana ce da ke ya kike hake mata. Fitina ne ya banda abinki ne abin da hankali bayan ki ce za mu samu kuɗi.
Ni ce fara ita baka ce. Da ni ta biyo.
Ta ji ki ba. Kai fitina ne.
Bari in je in yi waya da saurayi na ma.
Ya ba da sarki.
Kar fa ki tsokano ta ina nan.
Ba ruwa na da ita.
Hello? Ina ƙofar gida ina jiran ki. Okay.
Au kai ne?
Aiki ko gaisuwa babu? Ya kike?
Hello? Da Allah nan ne? Ka kira in an jima saboda akwai abun da nake yi yanzu. Yawa kai ma na dawo a kanka. Ina jin ka.
Wato a gaskiya abin da kika yi kamata mutum ya kira ki kina da numban sha'awar ki ce mai wainan ne.
Kaga da Allah malam dakata. Ya za ya faɗa kake mini ko kuma shawara kake bani ko kuma wa'azi zaka mini? Ya za a yi ka zo a gidanmu ka tsaya kana cika ni da surutu? Ba zai yiwu ba, kai baka isa ba ka tsaya kana cika ni da surutu wallahi.
Kar mi haka da ke. Wannan ina miki nasiha ne a matsayin ki na mace kuma a matsayin ki na wacce nake so. Bai kamata ki dinga yi wa
Kaga da Allah dakata malam, kai ka isa ka mini nasiha? Kaga malam da Allah ja gaban ka kai gaba, kana ji na bana son yawan surutu yawwa.
Malam me ya ka da ita, me ya faru? Me tsakanin ki da shi?
Kai kuma yaya ina ruwanka?
A kai ina zo dakata. Ni ma zaki ma rashin kunya ne. Wallahi sai na ma zaki kai je ka. Malam ba wanda ba wanda Kan wata ce na mare ta.
Mare ta.
Kada Allah malam tafi. Malam ka tafi tunda baka da kwarjini. Kana zuwa gwamna ne maka wulakanci, da Allah ka tafi.
Okay, kai da ita za ku ci mun mutunci? To shikenan, nagode.
Gaskiya Alhaji, na kawo ƙarar yaron nan Faisal.
Me ya faru?
Ba fa zai yiwu ya dinga kyare ƴaƴana kullum ba shi da aiki. Daga ya ce wannan tayi wannan sai ya ce wannan tayi wannan. Faɗa ba na safe ba na rana ba na dare. Ƙarshe ma har ya ce zai dake su. Maimakon ya ɗauke su a matsayin ƙarni, a'a sai kuma ya takura wa rayuwarsu. Gaskiya ba zan yi ba. Gaskiya kuma a gabana.
Hajiya Saratu, ya kamata ki san cewa wannan yaron kamar yadda yake ɗana, ke ma faɗanki ne. Zainab da Nafisa da shi Faisal duk a guruna duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Tamkar ni na haife shi. Ya kamata yaran nan ki riƙa masa adalci.
Amma Alhaji, saboda Allah da Annabi, yaran nan sun fa kai matsayin kwaleji fa, ba firamare ko sakandare fa. A'a, sun wuce nan, amma kuma har kullum a ringa yi musu hukunci irin na 'yan jarirai, a ringa tirsasa su ana takura musu, har a ƙarshe a ce ni ban daka ba shi idaka. A'a, ba zai yi ba. Kuma ƙarshe ma a gaban ido na, gaskiya ba zan lamunta ba.
Amma ya kamata fa ki san yaron nan shi ma fa ya kwalejin, kamar yadda su ma yake cewa abin da suna kwaleji, shi ma fa ya kwalejin ba kuma har abada ya kamata ki san cewa babba babba ne, komai girman yaro babba zai iya ladabtar da kannansa. Ba su wuce matsayin idan ya ga sun yi ba daidai ba ya dake su. Kuma ina so ki gane cewa yaron nan in ba don wani dalili ba da ya faru ba zai zo gurina ba, zai kasance yana gaban iyayensa. Kuma kin san dalilin da ya zo gidan nan, kuma kin san me ya faru da shi.
Alhaji, sanin da na yi yaron nan iyayensa sun mutu zuwa ina. To kuma tun da haka ne, maimakon da izo kuma sai izo ya addabi 'yan gida, sai i buwaye su. Gaskiya ba zai yi ba. In ni ban addabe shi ba to kuma zai yi addabi 'ya'yana a gabana ba. Kawai na kawo ƙara ka tsawatar kawai shine.
Allah ya bashi lafiya, in Allah ya zai dawo daidai. Ku yi hawa.
Dadi, na jima na son ba ku wani labari, Daddy.
To ba ni.
Ka san menene? Kawai ji na nake ina ma Allah ya bar mu a yara. Da duniya ta ƙara daɗi. Haba Daddy. Na sarki rai.
An kasa na tashi da wani. Ka ga yadda kake? A da lokacin ina yaro, yadda kake ji da kanka nan, idan har ban fika ba gurin iya ado da ji da kai, to in har ban fika ba kai ba za ka fi ni ba. Yadda kake ji kai ɗan ƙaye ne, ɗan menene?
Ɗan gaya ake cewa, ɗan gaya.
Ai ƙaye, ai ba ai gaye turanci ne.
Gaskiya ne.
Ɗan ƙaye.
Yawa Daddy, to Daddy har ban san haka amma kai ka san da ni.
Yanzu misali, me a nan ɗinka?
Ɗan gemu ne bakin kirin.
Baki kirin ko? Ni kuma fa?
Yayi fari ne kal kamar auduga.
To sannan a hankali, kai ma sai ka koma kamar ni, kuma sai gemun ka ya koma kamar nawa.
Daddy ba na sai.
To yanzu da abin da yake so da kai, ina ɗan uwanka Faisal?
Faisal yana can bus kwata ɗakin mu.
Je ka kira mun shi, ku taho tare. Yan ƙare.
Baba, ina kwana?
Lafiya Faisal.
Ina gajiya?
A kuma can ka zauna.
A baba, ni ba zan hau kanan wurin ba. Kai babba, kai ba zauna kan kujera ba. Ni ma tashi zauna nan, wannan ba tarbiya bane. Wannan ma ba shi da kunya. Shi yasa kana nan shi ma ya hau kan nan. Wallahi bai kamata ba.
Daddy ya zai ma kai a ban kai wanda kunya, kai baka san wayewa bane?
To ai na ni na wannan ai da bai kamata ba, dan Allah da Allah kai ka sako kasa ka zauna. Babba yana sama, kai kana sama, wallahi bai kamata ba.
Kai ba ka da hankali.
To shikenan, na ƙyale ka saboda a gaban baba ne, amma wallahi dai, wallahi baba, wallahi duk wanda ya gaya min irin wannan idan na aure ne na nan naushe shi sai na faffasa masa hanci. Allah ba zan ƙyale shi ba.
Ka naushe ni?
Amma saboda kai na ƙyale shi, ni babba ne, na san me nake yi.
Kaga, ai dan uwanka ne. Soyayya koyaushe nisa take yi tsakanin ku a zuciyarku.
To shikenan baba, wallahi saboda kai na bari, wallahi na ƙyale shi.
Faisal.
Na'am baba.
Abin da ya sa na kirawo ka shine saboda Zainab da Nafisa sun kawo min ƙararka, kuma haka babarsu ma sun kawo min ƙarar cewa kana dukansu. Kai babba ne, me yasa?
To baba dai zan gaya ma gaskiya. Wallahi wayannan ba su da hankali, ka rabu da hajiya, ita ma hajiya ba ta da hankali.
Kai malam, ka kai shakwata ba ta da hankali.
Ka gani ba shi da hankali.
Kai ba magana nake bane? Ya ina magana, kai ma kana magana, kana mai da magana. Sai ka shiru. In na tambaye ka dalili ko wani hujja sai ka gaya mu.
Kai haƙuri Daddy. Kai haƙuri.
Yanzu Alhaji ba komai tunda ka yi wannan magana, in Allah da ya wuce, wallahi ya wuce, in Allah da ba zan sake ba. Amma ka gaya mun su ma su ringa yin tarbiyya, su ringa ladabi da abin da ya kamata. Alhaji kai ka fi su hankali wallahi.
Ba komai. Zan gaya musu.
To shikenan.
Ku zauna lafiya kai da ƙannan.
Ba komai wallahi, an gama, an gama. Wallahi ba komai. Wallahi ya wuce, na daina. Lokacin sallah ya ni ba zan je sallah.
Ƙaninka ne kuma abokinka.
To shikenan, ba komai ba. Na gode.
To tashi ka bi ka je ku sallah.
Daddy, chatting nake yi ne, zan haɗa na yi da na tashi.
Cato, cato. Na ce cato. Ce ka tashi ka je ka bi ku ni ma ta To, naji. Zainab, Nafisa, ya na gan ku da a turbi ne, me yake faruwa? Wani abu ne?
Gaskiya akan Faisal ne.
Wai me ke tsakaninmu da shi ne? Kullum idan ya zuwa gidan nan yana takura mana, gaskiya mu mun gaji.
Haba, me yasa kuke irin wannan abu? Ku gaba ɗayan ya kamata ku sani cewa da Faisal da ku duk gaba ɗaya fa ‘ya'yana ne ku.
Wai baba, me yasa Faisal ɗin nan ya tsane ni ne? Me ya tsakanina da shi?
Amma ina so ku san cewa da uban Faisal da ni uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya. Domin ni na saki nono sannan uban Faisal ya kama. Kai! Saboda haka duk gaba ɗayan ku ‘ya'yana ne ku. Shi sa koyaushe nake gaya muku cewa ku lura da duniya, ku riƙa yi a hankali, ku zama masu haƙuri da tarbiyya.
To me yasa shi baba ya bar gidansu ya zo gidanmu ya zauna kuma yana takura mana da rayuwar mu?
Wato labarin mai tsayi ne, to amma tun da kun tambaye ni ya kamata in gaya muku. Wato mahaifiyar Faisal tana da wasu halaye marasa kyau.
To amma Daddy, ita mahaifiyar ta wani irin hali take ne?
Eto, shi halayyar Faisal ya ɗauko ta ne tun daga mahaifiyarsa.
Ah, ba ni ba. Eh, baka da. Dama na ji ofis din ba sami.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina gajiya.
Gajiya.
Wato ba wani abu ne yasa baka same ni ba, kuma wani dan ne ya tsare ni.
Na'am.
Amma dama ni ne shi ina son ganin ka.
Na'am.
Wato Malam Inuwa, abin da sa na kira ka.
Na'am.
Ni ina so ne in shawarce ka akan wani al'amari guda. Anas ne nake so in yi wa wani abu na bajinta, wani abin kirki. Na ga to ya kamata in kirawo ka in sanar da kai kuma in ji mai shawararka.
To yanzu Alhaji, dan za ka yi wa Anas wani abu a matsayinka a gurina da matsayin yaron abu a gurinka har sai ka shawarce Alhaji.
Iko
Yaron nan ko wuta ka ce ɗebo ba za ka sa shi domin ya ilahu wani al'adu ba Alhaji.
Allah sarki, Allah sarki.
Ai ba wani abu Alhaji.
Haka ne. Na gode.
Ba wani abu.
To ai Malam Inuwa, abin da ka faɗa haka ne.
Na'am.
Kuma ni ma na da abin da ka ce.
Na'am.
Amma ka san shawara tana da daɗi.
Gaskiya ne wannan.
Kuma kai ai mahaifin shi ne.
Gaskiya ne.
Duk irin matakin da na taka, duk irin matsayin da nake da shi a gurin Anas bai fa kai naka matsayin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga ashe ya kamata kai ma dan tuntube ka akai sanar da kai. Na riga na gama yanke shawara ne da kuma tunani na cewa Anas na kula cewa yana da basira, yana da ƙoƙari kuma yana da hazaka. Tun da ya riga ya kammala makarantar shi ta sakandare, to sai na yanke hukuncin akwai buƙatar in tura shi ƙasar waje je yi karatu.
Na gode Alhaji, na gode Alhaji, na gode Alhaji.
A Allah haba mai gida, Allah mai gida, haba ba haba wannan ba komai.
Na gode Alhaji. Ni yanzu na rasa irin godiyar ma da zan maka Alhaji.
Ha haba.
Allah zaka.
Malam, yau ya na ganka cikin farin ciki ne wanda aka biya wa?
Wallahi wallahi wani abin arziki ne isa min. Ina zaune wato Alhaji Usman ya zo ya kira na a ofis. Wato yaron nan ibiya makaranta ta ƙasar waje Anas. Wallahi tallahi hajiya.
Haba malam, me yake damun ka ne haka? Yanzu iri-iri ga Faisal bai gama primary school din ba, amma sai a ce za dan rashin adalci da nuna bambanci.
To yanzu Rabi mutumin da bai gama firamare ba. Shi wannan tun da ya riga ya gama sakandare, ai shi kamata a biya wa.
Amma dai ƴaƴanka ne su biyu. To a bari Anas din ya gama primary mana, ya gama secondary, in yaso sai a haɗa su tare da Anas din gaba ɗaya da Faisal din a haɗa a kai su duka gaba ɗayan su.
Haba, haba Rabi, me haka? Eh? Wannan yaron kuma yaya ne fa lokacin da uwarsa ta mutu ba har uwarsa ta mutu muna tare da uwarsa.
Ni na kashe uwar shi maraya ce? Ni na kashe ta? Kowa ma zai mutu.
To yanzu dai zan ci ɗauko min abinci na.
Ba zan ɗauko ba. Ba ka da hannu?
Salamu alaikum. Ya haka? Biki ina sanawa ba ne kuma sai ki kama ki shiru?
Haba Alhaji, ya za a yi ka ɗauki dukiyarka mai tarin yawa ka je ka kashe akan karatun Anas? Saboda ga Zainab tana tasowa, ba za ka yi ƙoƙari ka yi tanadi a kanta ba, sai kawai wani can wanda kawai dai baka san ma waye shi ba tukunna.
To kuma sai ka yaya?
Dukiya ta da ta wace dukiyar ko? Tambayar ki nake. To a cikin kuɗi na da dukkanin abin da na mallaka, akwai wani abu naki ko da sisi ne wanda muka haɗa da ke muka yi jari har kuɗin suka zama haka? Oh, babu? Babu?
Babu.
To ke yanzu a tsayuwar da kike nan yanzu, yaushe ne kike da gado na?
Lokacin da ka mutu.
O sai na mutu? To sai ki tashi wannan lokacin yayi. Ba na so sake zuwa magana cikin gida.
Ha?
Zainab. Taso. Tashi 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 mu. So mu zo. Kawai shi kenan kuma ke kake.
Kuma dama akwai wata magana da nake so in gaya miki, amma kuma gaskiya ina tsoro.
Haba Faisal, wace irin magana ce da kake so ka gaya mana kake tsoro kamar wata kura? Mahaifiyarka ce ni ba, duk duniyar nan baka da wanda ikai ni, wanda ike mai rai a duniyar nan.
Daman kin san mun daɗe muna soyayya da Zainab a gidan Alhaji Usman. To shine nake so na gaya miki.
To, na gane. Kai, amma na ji daɗin wannan labari da ka bani. Ubangiji Allah isa ta zama matarka.
Wai yanzu kina nufin cewar in ba ni ba za ki iya rayuwa ba? Ba za ki aure ba?
An yi a duniyar nan ko? In ba mutuwa ba, ba abin da zai raba mu da kai. Kai ne ma dai zan ce ina jin tsoron yaudarar ku ta maza.
Ni ma duk rintsi duk wahala muna tare da ke Zainab.
Sai mu ta addu'a. Allah ya bar mu tare.
Wato Malam Inuwa,
Haji Usman,
kamar da nake gaya maka.
Na'am.
Ka tuna da wani alƙawari da taɓa ɗauka maka lokacin da matar take da tsohon ciki can shekarun baya?
Wallahi.
Wato kamar da gaya maka.
Na'am.
Wannan baiwa Allah yanzu zaka in ba sa aka ba tana sa su irin aikace aikace. Sai Allah. To ba da musamman da to ka ganta na ka gani ka ga gaya maka.
Sannan Talatu.
Yawwa, sannu.
Sannu.
An fito lafiya.
Yanzu duk wannan nauyin jiki da Allah ya bayar baki dina kazar kazar ɗin gida ba Hajiya Talatu.
To ya za a yi?
Allah dai saka da alheri.
Amin.
Ya raba lafiya.
Amin.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Iko sai Allah.
Amin. Haka ne.
Kai.
Wato Malam Inuwa, tunda muke da kai.
Na'am.
Baka taɓa yin addu'a da ji daɗi ba irin wannan kara.
Masha Allah.
To ina ga zan yi wani abu wanda Hausawa suke cewa menene, wato zan ɗauki wani alƙawari ne.
Masha Allah.
In Allah ya sauke ta lafiya, in dai mace aka samu, to ni kuwa alƙawarin zan haɗa ta da ɗanka Anas.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ko ku ke gani.
Allah ya raba lafiya.
Haka ne Alhaji, me zai hana a bashi? Ai duk abin da kace shi za a yi.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Allah
Anas karo? To malama. To Anas. Ya karo? Wa ya wuce? Lafiya lau.
Na wani baba. Na wani.
Lafiya lau.
Lafiya.
Alhamdulillah. To abin da zaki yanzu, mu koma ne ko akwai dan wani abu da aka shirya ɓangaren abinci?
Na tare da maka wani abu mai daɗi.
To bismillah, zo mu shiga dan to bismillah.
Haka aka yi. Hajiya Talatu, ka taɓa alƙawarin idan ta haihu za ka ba ɗana Anas wannan
Anas. Idan mace ta samu. To lokacin cika alƙawarin nan yayi. Domin kamar yadda ka sani dai Zainab yanzu ta kai munzalin da ya kamata a ce an aurar da ita. To haka ba shi ma Anas ya kai matakin da ya kamata a ce ya ajiye mace abokiyar zama. To ni kuma alƙawarin yana nan a lokacin da riga na gama shi ya kuma hannun ne da shi.
To ka san ita wannan yarinya Zainab suna soyayya da Faisal ƙanin wannan yaron Anas.
Faisal.
Gaskiya ne. Ina neman wani yarinya Zainab.
Haka ne. To Malam Inuwa, ni abin da nake so ka fahimce ni. Wannan magana ba ni ban san ta ba. Idan akwai soyayya tsakanin Zainab da Faisal to ni ban san ta ba. Ba ko magana ba ce wacce mu ya kamata yanzu mu ɗauka mu sa a gaba, ba mu da wannan magana. Ka fahimce ni? Ba mu da wannan magana.
To da wani hanzari ma ba gudu, kana ganin anya alƙawarin nan ko Hajiya Talatu za ta iya bari?
Wacce ce kuma Hajiya Talatu? Da Allah ka bar wannan magana. Haba Inuwa. Na gaya maka mu fa mutane ne waɗanda yake mutanen da ne suka rene mu. Sun koya mana riƙe alƙawari, sun koya mana karamci, sun koya mana alkunya. To ba za mu watsar da su ba. Dole mu zauna mu riƙe wannan alƙawarin, mu riƙe karamcin nan, mu riƙe alkunyan nan, mu tabbatar da abin da muka ɗauki alƙawari a kansa.
Gaskiya ne.
Mu mutanen da ne.
Wa'annan yara kuma su yara ne yanzu. Tsarin rayuwar ba taɓa zama ɗaya da su ba. Amma wata magana ka ta ɗaga maka hankali, ni ba na son sake ji.
Alhaji Usman ya alƙawarin ya yasa Zainab tun tana ciki da Anas zai aura ma ita insha Allah.
Abba, Abba, mun daɗe da yarinyar nan wajen shekarar mu 10 muna tare da ita, amma yanzu Abba dan an ga ba ni da kuɗi shine za a ɗauka a bashi, amma ai kamata ya yi min bayani Abba. Abba, Abba. Abba, ai bai kamata ni Abba, Abba, wannan bai kamata ba Abba, Abba, Abba.
Gaskiya Alhaji, kana da tsauran ra'ayi irin na mutanen da. Ya za a yi a ce ka yi wa Anas alkawarin Zainab tun tana ciki? Wannan al'ada ce ta mutanen da, gidadawa.
Sai mu ce ne ki. Yanzu kina so ki ce kenan shikenan yanzu mu iyayen namu kenan, wato su ne mutanen da kenan, su ne masu gidan ci ko yaya? Eh? To in dai magana ce ta takawa da kuma karramawa da kuma alkunya, su suka zama gidan ci kenan. To in dai su ne gidan ci, ni na yadda ta zama a gidan ci, na yadda ta zama haka, kuma muddin ina rayu, muddin ina rayu, to ba zan taɓa yadda ta auri wani ba in ba Anas ba. Kin ga gaya miki. Ke ba san ƙarin wani a gidan nan idan ba zancen Anas ba, ba na so.
Lallai wanda in nisa baya jin kira.
An ƙi a ji kiran, ba za a ji kiran ba. Wai wanda zai kin irin wannan magana ne haka? Ke Zainab, ba na so in sake jin wata magana a gidan nan ba magana Anas ba, shi zan aura miki kuma shi da ta tashi mutum ne. Kaga zuwa. Ke ba to ke kin ma ka take da mata ma to mutu ki wani. Ke bari ga miki, kin ga wannan abin na faɗa, to fa shi za a tabbatar da shi. Ba za ta yiwu fa a cikin doron ƙasar nan ni in bi iyayena sau da ƙafa kuma a ce ƴaƴana su kuma na zan bi su har yanzu, ba za ta yiwu wallahi. Mun ke ce ba ya wannan ba to sai dai ba da numfashi na gaya miki. Kun zo kan tattara mutane wata magana wata iri.
Lokacin da Anas wan Faisal ya dawo daga karatu daga ƙasar waje, tun daga hanyar airport, ƙanina da Alhaji suke gaya masa cewa an ba shi Zainab kuma an ɗaura musu aure.
Ka je zuciya ta ɗebe ka, ka je ka kai wa kanka lahani. Ka yi tawakkali, duk abin da ya same ka daga Allah ne. Munafukai algungumai.
Menene?
Dan da ake na ƙwaya ɗaya za a nemi a salwantar min da shi.
Eh?
Haka kawai. Maganar Anas ne. In ba da munafurci da tugu da kisisina da makirci da iya shege da tugu da komai. Dan me ya za a yi Faisal yana soyayya da yarinya shekara da shekaru sai a murɗe akali abar saboda an ga Anas ya yi kuɗi, shi yasa aka juye aka tura miki Zainab ya aure ta saboda ba ku da alkawari.
Ai yanzu ma daga tare su muke. Suna dawowa sun zata gidan shi Alhaji Usman din. So muke ma sai dare yayi za su su gaishe muna.
Airport. Allah ya isa.
Rabi, me haka? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anas ya ɗau Faisal ya kai shi gidansa kuma ya nuna mar wani kamfani da ya buɗe.
So ka ga gidan ne.
Kai, yaya? Ya yanzu duk wannan gidan naka ne?
Kuma wannan ai ba komai ba ne in ka kwatanta da irin kuɗin da nake da shi.
Kai yaya. Amma fa gidan nan yayi kyau ƙwarai da gaske. Yaya?
To yanzu kuna da wata matsala ne a gidan ko kuwa?
A'a yaya, mu ba wata matsala take damu, ba wata matsala.
To amma ban da kai da abinka Faisal, ai ba wai abinci da kawai da abin sha shine matsala ba. Ba maki akwai wani abu wanda ba dole ba ne sai na sani. Haka ne. Saboda abin da ke so da kai, in ka je gida sai ka tambayi Abu da Umma. In akwai matsala sanar da kai sai ka gaya mu. To shi kenan. Dan gobe ina so ka zo za mu je kuma nuna ma kamfani, nuna ma office ɗinka. In Allah ya yarda kamfani na fara aiki da wata 1 ko 2 zan siyo ma tabbatar tsayen mota.
Yaya? Za ka sai min mota?
Hai.
To shi ke yaya, na gode ƙwarai da gaske madalla, na gode.
Ba kaka da.
Yaya na, me kake dubawa ne?
Wallahi yarinya ce kawai da ta min kyau. Kaga da a ce za ta amince da na samo wa Zainab kawar zama.
Eh, wannan ma shawara ce. Kaga tunda Zainab tunda take ba taɓa yin bari ba har yanzu. Tunda haka ne, ka bar ni bari in je in bi ta inda ta yi in zaƙulo ma ita inda take.
Abin da ke tafi ashe mutumiyar ɗaliba ce.
Ina karanta diploma ne a nan jami'a.
To haka yayi kyau. A to ba wani abu ne da yasa na nuna ina son ki, illa dai kawai dai na ga ina ra'ayin ki.
To shikenan, na gode, kuma in Allah ya zan baka haɗin kai.
Kin ga gidan?
Kana nufin wannan ne gidana, Anas?
Ba naki ne mana. Wannan ai ba komai ba ne.
Haƙiƙa Anas, yanzu na yadda cewa kana so na.
To zauna, na tattauna ki ci. Kin san me so da ki? Ki zama mai riƙe amana. Zaki mamakin abubuwan da zan miki.
Anas, in Allah yadda zan riƙe alƙawari kuma zan baka mamaki.
To ni kuma ina so tabbatar miki da cewa insha Allah kina kammala karatun nan in dai aka yi haka to ni kuma zan cika miki burin ki na zama matata. Zan wuce ofis yanzu. Akwai wani abu ne kina buƙatar wani abu kina?
Yanzu dai ba komai, amma kafin ka dawo zan daɗa dubawa.
Ki tuno da kyau. Kin ji ko?
Shikenan.
Sai na dawo.
Bye bye.
Ya. Uwar gida ran gida. Me ya faru ne kike fushi da ni?
Dakata Anas, ni fa abin da kake mini ya fara isa ta. Ina kake zuwa? Ina kake zuwa baka dawowa gida da wuri? Rayuwarka ta fara sauyawa, Anas. Ko girki idan ne maka sai ka ce ka ƙoshi.
Haba kin biya ta. Ke ba kin san irin yanayin aikin da nake da shi a ofis. Eh? Kuma aikin nan kullum karuwa yake sai sa bana samun isasshen lokaci na hutawa. Kin fahimta ne?
To gaskiya ni ba zan lamunta ba. Duba agogo. Duba fa lokaci, duba ƙarfe nawa a ce sai yanzu kake dawowa cikin gida.
To ki haƙuri kin ji? Kina ji ko? Insha Allah komai zai dawo daidai kwanan nan. Kuma za ki ga na daina daɗewa a waje. Kin fahimce? To ai sai ki ɗan yi murmushi mana. Ni matsala ta da ke kenan. To mu je ɗaki ko?
Salamu alaikum.
Dauda, ya kai ka san gidan nan? Kuma me kawo ka?
Bai kamata ki mamaki da zuwa na gidan nan. Ya kamata ki san cewa duk inda zakanya take, zaki na biye da ita.
To me kake so? To yanzu me kake so?
Na san na takura rayuwarki matuƙa. Amma ya kamata ki san ki fi kowa sanin abin da ke cikin zuciyarta. Bai kuma dace mutum ya takura rayuwar wani. Amma zan iya rabuwa da ke, amma da sharaɗi ɗaya, in har za ki iya yarda da wannan sharaɗi. Ina son kuɗi a gunki ba su da yawa, kwata miliyan. That's 250,000.
250,000?
Insha Allah. Kada ki ɓata lokaci, magana.
Ka sake kawo. Wannan shi.
Kwana uku? Me zai hana mu mai da shi kwana 3?
Nan da kwana 3.
Shikenan. Sweetheart.
Salamu alaikum. Ya gimbiya? Zauna. Lafiya ko?
Wallahi.
Ina cikin matsala na buƙatar kuɗi ne.
Kuɗi kuma ina nan. Kuɗi kamar na.
Kwata miliyan ne.
Quite a huge sum. Gaskiya kuɗin da yawa. Amma ba da maka da mu. Zuwa gobe ne in Allah ya zama kin ji ko?
Thank you. I love you.
I love you too. Yanzu abin da ke so ki je ki samu kuɗi saboda wallahi aka ce in dawo daga office.
Lokacin da Anas ya fito daga kamfaninsa sai ga Dauda. Dauda sai yake ce masa, "Anas, ka rabu da budurwata." Sai Anas ya ce, "Akan me?" Yana faɗar haka, ɗaga hannun da zai sai ku tufi Anas a baki. A nan ya fasa wa Anas bakinsa.
Amma Anas, abin nan ya bani mamaki. Ta ya za a yi kai faɗa da wani har ya fasa maka baki? Na ji an ce fa har ofis ya biyo ka.
Wallahi wannan iska ne. Irin zaune gari banza ina amma zan maganin shi.
Abin nan da mamaki, ruwa baya tsami banza. Ka gaya min me gamin ka da shi.
Ke biki san halin irin wannan iskan ba ne? Me gami na da shi kuwa?
Anas, akwai abin da kake ɓoye mu.
Biki da magana da na gaya miki ba kenan. Na gaya miki cewa ba na so ki riƙa mu'amala da irin wa'annan mutanen. Why? Eh, akan me zaki mun haka?
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi shi ne takura wa rayuwata. Amma ni da ba na son shi.
To gaskiya magana ita ce, ko ki daina mu'amala da irin wa'annan mutanen ko kuma tafiyar mu da ke tare. Za a tafi daban-daban. Kin ji na gaya miki.
A'a, kai ba zai sake faruwa ba. Kuma zan fita hanyar shi. Kuma zan rabu da shi.
Ki san matakin da ake ɗauka kai. Eh, ki san matakin da ake ɗauka kai na gaya miki.
Na san na ɓata maka rai, amma don Allah ka yi haƙuri. Amma ga wannan ka sha kwantar maka da hankali. Kai da ni.
Ke shi ke nuna. Ciwon cikin ki ke.
Zo mu shiga ciki ka kwanta. Me haka Anas?
Rikaya.
Anas. Yaya?
Me ya kawo ni bedroom ɗin ki kuma?
Kana nufin baka san abin da ya faru a nan ba?
Me ya faru?
A nan ka kwana.
Ni na kwana nan? Bari in shirya in tafi.
Office?
Eh.
Sai ka dawo.
Hello, Anas.
Barka, ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Well, Anas, ba wani abu ne yasa na bugo maka wayan nan. Na bugo ne in gaya maka cewa ina ɗauke da cikinka wata 3. Shi yasa na bugo in gaya maka.
Ciki kuma? Yaushe ne miki ciki?
To shi kenan. Idan kai ba za ka iya tunawa ba, ni zan tuna maka. Ka manta kwanan da kai a gidana ranar nan? To, yanzu haka ni ba zan zubar da cikin nan ba. Zan bari in haifa maka ɗanka. In ya so, sai ka ba matanka ta riƙe maka.
Haba Rukayya, ai bai kamata ki min haka ba. Yanzu ba za ki rufa min asiri ba?
Anas, idan har kana so in rufa maka asiri in zubar da cikin nan, sai ka ban miliyan 2. Zan iya zubarwa.
Miliyan 2? Shikenan, ba damuwa, zan baki.
Sai ka kawo.
Anas. Anas.
Hmm?
Tunanin me kake haka?
Kome, wasu ayyuka ne suka ɗan shige min gaba a ofis.
Abubuwa sun shige ma gaba a ofis, sai ka zauna kana ta tunani, kar ka ji wani abu ya same ka tun da ƙuruciyarka.
Kin ga kuma haka ne fa, na kusa latti. To bari in je in shirya, kuma Allah da zan je muku ranar, kin ji?
Ka gama cin abinci, baka tashi ka shirya ka tafi ofis ba sai ka makara.
Haka ne wallahi, bari zan shirya yanzu je.
To bari in je in clearing ɗin dining table.
To.
Har ka fito?
Wallahi na fita.
Ka yi kyau yau.
Allah. To na gode. Za a dafa mun abu mai daɗi dai in ci ko?
Sai ka za ka ci shi mai daɗi.
Hello? Hello? Sunana Rukayya. Da Allah ina da magana muhimmiya wacce ta shafi rayuwarki.
Rayuwata.
Eh, ina so mu haɗa Malam Kato Square da ƙarfe 5. To shikenan.
Anas, ka cuce. Kai munafiki, mayaudari, maci amana, budurwarka da kai wa ciki Rukayya yau ta tona mana asiri.
Wanda ke da abinki, ne ma fa kawai ake shiga tsakanin da ke.
Kar ka gaya min maganar banza. Ai ba kai kaɗai ba ne ɗa namiji. Me yasa ba ta yi wa ragowar sharri ba sai kai?
Yanzu kina nufin yanzu kina da wannan magana ke da aka gaya miki? Eh? Yanzu ke suke da irin wannan maganar? Haba Zainab, so ake shiga tsakaninmu da ke fa. So ake a haɗa mu.
Kada ka raina mana hankali. Kai kaɗai ne ɗa namiji? Kai kaɗai ne ɗa namiji, me yasa ba ta yi wa ragowar mazan sharri ba sai kai?
Zainab, abin da nake so ki fahimta shi ne, ni fa mai kuɗi ne. Ko dan a nemi dukiyata za a iya min shi.
Kar ka gaya min maganar banza. Anas, ba ka da gaskiya.
Kai mayaudari ne, maci amana.
Zainab, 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 Zainab. Ka ji abin da ce. Ai sai in bata miliyan 2. Ka ji abin da ce. Ai sai in bata miliyan 2. In dai har ina so ta
Amma yaya ta zo da babban magana. Amma ina ganin yaya ai gwanda ka bata miliyan 2 da ka je ka ajiye dan shege a waje. Ko ba haka ba?
Kamar yaki.
Domin ni ma irin wannan ba zan manta ba, ta taɓa faruwa da Zainab matarka. Lokacin da kai tafiya ƙasar waje. Haka ta faru da tsakanina da Zainab matarka. Inda ni ma
Zainab din yanzu dama kun taɓa soyayya da Zainab? Me yasa kuka yi?
Eh gaskiya ne. Ni yaya ina ganin tsakaninmu da kai kana yana ba zan iya gaya ma ba, tunda kaga yadda kake dan uwana ai ba zan iya gaya ma wannan magana ba.
Faisal, nagode.
Kenan nagode ba komai.
In gwace kin kike ce in baki. Abin da kike so da ke kuma ki tattara ko matsayin ki ba gidana. Daga yau ba ni baki.
Ke? Ba na ki mu'amala da wannan mutumin ba.
Kun da hankalinka. In dai magana wannan ce, kaka damu. Na riga na yi maka kai hankalinka. Daga yanzu mu'amala tsakanina da ita ta ƙare, domin dama ciki ne ta ce na yi mata. Kuma ta ce in ba ta miliyan 2 a kashe maganar. Ga kuma cek nan na bata.
Miliyan nawa?
Miliyan 2.
Duk kulle-kullen da ake fara komai na wannan harkar fa da ni ake. So kin zage kin karɓi cek na miliyan 2. Ban cek ɗin gani. Ba ki bani ba?
Wai tsaya tukuna, me kace?
Malam baka da ikon yin wannan tambaya.
Ta zo ban ji mana.
Kai wannan zancen banza ne. Babu yanda za a ce kuna cikin gida ko ku biyu a kashe mutum ku ce ba ku san da ya kashe shi ba.
Muna fitowa kawai sai muka ga gawarta.
Ga wata ƙasa kuna nufin ku gaya mana cewa ita ta kashe kanta, kar ku ɗauka ko mu san aikin mu ba.
Abin da za a yi labai tunda sun ki faɗar gaskiya, mu tafi da su can.
Za mu tafi da ku. Za a yadda ba za ku faɗa ba mun je can kwaye bayani.
Tab, daga nan kuma ina 'yan sanda suka kai su daji?
Daga nan 'yan sanda suka tafi da Daula da Anas police station, inda suka sa kowa ɗakinsa daban, inda suka yi musu wasu tambayoyi.
Menene kuma?
To, muna tafi da izinin mu yi bincike a gidanka.
Bismillah.
Okay. Me wannan? Ya haka?
Ban san komai a kai ba. Ni ban san wannan ba, ban san komai.
A ɗakin sa
Ni? Gari na? Ita a cikin gidanka? To shi kenan, za ku yi ɗaukar ku bincike a kai, amma ni ban san da
Ya zaka faɗa abu a gidanka an ce a bedroom ɗinka? Ok, shikenan an gwasa da za mu tafi. Sai an jima.
Mun yi ƙoƙarin ka ainihin faɗa mana gaskiyar abin da ka sani dangane da mutuwar Rukayya. A tunaninka kai mai wayo ne, mu kuma a bincikenmu kai ka kashe ta. Kwarai kuwa, kasancewar mun sami wukar da aka kisan na ɗauke tambarin hannunka, sannan kuma gidanka muka same ta. No, babu wani bayani da za ka mana, Sergeant, arrest him.
Me yake faruwa? Anas, wayyo Allah na, na shiga uku. Wayyo Allah na.
To baba, ya alƙali yayi, amma ya gano gaskiya ko?
Alƙali bisa bincike da kuma shaidu sai ya samu tabbas ɗin cewa Anas shi ya wannan kisa, kuma iya yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya.
To amma daji, shi Faisal ɗin yana ina a lokacin da ake duka wa'innan abubuwa?
Faisal ya raka Zainab gidan yari inda aka ɗaure Anas, inda Zainab take cewa da Anas, ni ka sake ni domin ba zan iya zamantaka ba. A nan Anas ya fashe da kuka, ya ce mata wallahi ba ni ne kisan ba. Sai Faisal ya ce da Anas, to kai ka sake ta mana. Sai Anas sai ya ce to Zainab, na sake ki shiga uku. Daga nan Faisal da Zainab suka shigo mota suka kama hanya suka dawo.
Na ji daɗi wallahi. Na yada ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Wallahi, wai ni in tambaye ka, ta yaya aka ka shirya wannan makircin?
Wannan makircin ai ya faru ne a lokacin da
Ke so mu magana sirri da kai. So nake ka zama lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi a kan Anas. Ka dinga manne masa har sai ka ji irin sirrinsa da na ciki da na waje.
To shikenan umma, kakki damu.
Ina so ka zama lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi. Ka gane? So nake ka karya shi, ma'ana ka karya arzikinsa, ka karya tattalin arzikinsa. Duk hanyar da ka san zai dawo a duniya yana yawo da riga ƙwaya ɗaya a matacciya, ita za ka bi.
To shi kenan.
Kakki damu. Ni na san abin da zan yi. To shikenan, ba komai. Wana ne yake mutuwar sanki sosai da sosai. Yana da kuɗi. Idan kin ba mu haɗin kai, za mu jazare sosai da sosai.
Muddin zan kama fari a hannuna. Dama ni kuɗi su ne imanina. Karatun nan da nake dama fa ba saja.
Idan kuwa kin yi haka, akwai dabaru kala-kala da zan shirya miki, wanda idan mun aikata su, za mu samu nasara. Haba, ka yi abin da na sa ka mana.
Kai Faisal, wannan lamarin ne da ban tsoro a cikinsa.
Kai banda abinka wa yake neman kuɗi da sanyar jiki? Ai ba a neman kuɗi da sanya da tsoro. Idan ba za ka yi ba, zan samu wani in sa shi.
Amma fa zan iya.
Abin da nake so da ke shine ki samu maganin bacci, ki zuba masa a lemu. Idan ya ce yana jin bacci, sai ki ce ya zo ku tafi ɗakinki. Da zarar kin ga ya kwanta, bacci ya ɗauke shi. Ni kuma sai ki min waya ki sanar da ni. Idan na zo, sai na cire masa kayansa. Kin ga daga nan? Abin da nake so da ke ki gane shi ne, kawai ki ce ya baki naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Eh, miliyan 2.
Ba matsala.
Zainab ta rikirkice, aljaninta kuma suka tashi. Wato ita a tunaninta Faisal ya shirya makirci ne don a sake ta. Suna cikin tafiya da Zainab da Faisal. A wannan hali sai wata babban mota da lodin ice ta taho suka yi arangama. Nan take Zainab ta mutu, shine sanadiyar da shi kuma Faisal ya samu ɗan wannan tabuwar hankali.
Allah, Allah na tuba, Allah ka gafarta mana abubuwan da na yi, kurakuran nan da na yi. Allah ka gafarta mana ne abubuwan da na yi. Duniya ta yi zafi, na rasa yadda zan sa kaina.
Faruwar wannan abu wanda shine sanadiyar da baƙin ciki ya kawo mahaifiyar Faisal, inda har ta gamu da hauhawar jini ta rasu. To bayan wannan ne, bayan rasuwar ƙanina, shine Faisal ya dawo hannuna.
Shi ka dawo?
Eh, dama kiya ce ashe na dawo. Wai shin ma daga ina tukunna kike?
Daga unguwa nake.
Yanzu ke ki fita ki tafi unguwa, yara ma su fita, in zo in tara ke ba ke, yara ba sa nan, kuma na dawo daga gurin aiki ina ji yunwa. Ki ce daga unguwa ke kuma su ma yara ba sa nan, to ba zai yiwu ba.
To amma dai Alhaji ka san ba zan tisa 'ya'yan nan a gaba ragai ragai mu tafi unguwa ba. Na fita unguwa na bar yara a cikin gida. Kuma tun da ka haga har ba sa nan baka zo ka tarar da su, wataƙila suna da lacca ne. In lokaci yayi kuma ai kaga za su tafi.
To gaskiya wannan laccan ni ta ishe ni. Yaran nan dai a gaskiyar al'amari cire su zan nemi musu aure.
Ya?
Cire su zan nemi musu aure. Domin yanzu kin ga ke kin kama hanya, su sun kama hanya, waye san gun da suka tafi? Eh?
Alhaji wani irin magana kake yi? Yaran suna tsaka da makaranta, an gama shan wuya, suka yi firamare, suka yi sakandare, yanzu suna kwaleji, suna dab da gama kuma ka cire su? A da sake an ba mai kaza kai, wallahi ba zai yiwu. Ko Alhaji yaya daga kana ta ɗaukan abubuwa da zafi haka sai ka wani canza gaba ɗaya sai maganganu kake yi kamar kana so kai wa 'ya'yanka baki. Ai ba zai yiwu ba Alhaji, dole ne 'ya'ya su yi karatu, su gama karatu kuma su yi aiki su karɓi kuɗaɗe, shine amfanin wahala.
To gaskiya ne ba zai yiwu ba, cire su zan yi in musu aure.
Gaskiya ka canza magana, yaya haka? Kawai. Yaya? Kai, tsaya, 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 menene?
Mami, ki ji da Allah Faisal ina yana zaune ya zo ya dalla mini mari ba abun da na Nan ke mun a gidan nan ya ishe ni gaskiya.
Mari. Bai ki masa komai ba kawai imare ki? Ya. Ki kwance ƴan yatsunsa a fuskar ki.
Ni wallahi.
Ya mare ki kuma kika tsaya kina kallon shi? Ai inda ni ce mara a gidan nan kuda sai ya ga abin da zan yi. Taɓi, ai shi ma bai ma isa ma ya zo wurina ma ya ce zai mare ni.
Bari tukunna yanzu ba haka ba. Tunda abin nasa ya zama haka yana nema ya zama kwarkwasa da mai giji, ba zan lamunta ba. Wallahi ba zan lamunta ba. Bai isa ba wallahi. Ai dole a yi wa tukkar hanci. Ya za a iya zama kwarkwasa da mai giji? Ka zo ka sami 'ya'ya a cikin gidan ubansu kuma ka takura musu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faisal.
Abubakar.
Ya aka bakin kai dawo? Kai ne kuwa?
Abubakar. Kamar yaya? Wannan wace irin magana ce haka?
To ai ni na yi mamaki, ni na san baka da baki, amma abin ya bani mamaki.
Abubakar. Wanda kake faɗa ne? Ya za ka ce bani da baki?
Ni Faisal abin ne ya bani mamaki ne. Aka samu baki kai?
Idan Allah.
Alhamdulillah, dole na je ne wa Hajiya da Dadi albishir. Faisal ya yi baki, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Abubakar, Zo mana.
Ina zuwa.
Ka san ƙarfe nawa ko yanzu?
Ai tun jiya da daddare Allah ya bashi lafiya. Ni kaina dai abin ya bin mamaki. Ai daɗi, abin da sai ka zo ka kai idan ka daɗi. Duk sun mami ma dukkan na riga na ga musu. Ai daɗi, yau dai ba abin da za mu ci da Ubangiji sai da godiya. Tun jiya tsakar dare Allah ya bashi lafiya. Yawa daɗi, to alhamdulillah, a huta lafiya. A huta lafiya. Ke Kin ga da ka samu daga naki.
Ya Bakar. Wai tsaya. Dan Allah ya Abubakar, abinda kunni na yake je min a yanzu.
Waki me yasa ba jin magana ne?
Yanzu ya dawo normal kamar mutane.
Ke ba za ki ce shi ba ne. Kin ga yanzu ba wannan ba, kin san me yake so ki? Ban tukuici na.
Tukuici? To ai ba ni ce mai ba da tukuici ba. Ka bari sai na ji na gaya ma Zainab, ita za ta ba mu gaba ɗaya mu.
Nace ki ban tukuici na.
Zainab zan je in gaya mai ta ba mu.
Faisal, Faisal, haba Faisal.
Kaga da Allah ka ne.
Da mana, haba Faisal, haba Faisal. Ka duba ga kanwata ta biyo kai, ya kamata.
Abin da nake gaskiya.
riga mun gane
Ina zuwa. Abubakar, na fahimta. Gaba ɗaya ba kwa ƙaunata, ba kwa suna. Tunda mahaifina da mahaifiyata sun rasu, kuna ganin ni ba dan uwanku ba ne, saboda haka gwanda in bar gidan kurin.
Mu ma ai mu ma ƴan uwanka ne ko? Kai haƙuri mana Faisal. Ga ɗan uwanka nan.
Hanta da jini ba wariya, shi rabin jiki ne ɗan uwa. Naka naka ne haɗuwar jini, riƙe sirri sai dai ɗan uwa.
Hanta da jini ba wariya, shi rabin jiki ne ɗan uwa. Naka naka ne haɗuwar jini, riƙe sirri sai dai ɗan uwa.
Hanta da jini ba wariya, shi rabin jiki ne ɗan uwa. Naka naka ne haɗuwar jini, riƙe sirri sai dai ɗan uwa.
Hanta da jini ba wariya, in sun rabu sai dai shan wuya. Kar ku bar ɗan zuciya, mai sanya masoya wariya. A zaman ku ku jure gaskiya, domin ku guje wa faruwa.
Kai rabin jiki ne ɗan uwa, kai yo nazari da fahimtuwa. Ban so na ga kai yo damuwa, domin raina na sosuwa. Kai ke dafa mini rayuwa, tunani kar kai mantuwa.
Na gane kure na ɗan uwa, afuwa na biɗa ba ɓoyuwa, shi ice guda ke ɓalluwa, in ya haɗu baya karyuwa, harshe da haƙori tuntuɓe, in sun yi sukan rasa jituwa.
Hanta da jini
ba wariya, shi rabin jiki ne Naka naka ne riƙe sirri sai dai ɗan uwa, sai dai ɗan uwa.
ɗan uwa. haɗuwar jini, Rike sirri sai dai ɗan uwa.
San rai ke sada na sani, magujewa roɗin zamani. Mun ji ta da juna tuntuni, a zama mun taka rawar gani. Mun ji ta da juna tuntuni, matuƙar so sai dai ɗan uwa.
Kwakwa jayayya sansa, balle ga kunyo fallasa. Sirri ke sanya muna kisa,
Kuma iko na ikonka ne, dukkan zurfi na naka ne, kuma zaɓi na zaɓinka ne, duk farin ciki na naka ne, har baƙin ciki na ɗan uwa.
Hanta da jini ba wariya, shi rabin jiki ne ɗan uwa. Naka naka ne haɗuwar jini, riƙe sirri sai dai ɗan uwa.
Hanta da jini ba wariya, shi rabin jiki ne ɗan uwa. Naka naka ne haɗuwar jini, riƙe sirri sai dai ɗan uwa.
Hanta da jini ba wariya, shi rabin jiki ne ɗan uwa. Naka naka ne haɗuwar jini, riƙe sirri sai dai ɗan uwa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Faisal, ya na ganka cikin damuwa? Ko akwai wanda ya bata maka rai ne?
Wai haka ke ga alamu?
Yi wallahi.
A san ni ai ba wani bacin rai ne a tare da ni. Amma ina ganin baki kula sosai ba.
To, sai dai mu ce mun gode wa Allah. Saboda yanzu ka samu ka natsu, ka daina dukan mu, ka daina takura mu.
Ban gane ba. Wai kina nufin cewar duka kamar yaya? Ai ni kwata-kwata ba wani duka da nake muku. Ni kurin dai ina ganin ina yi muku abin da in na ga kuna dan rawar kai da sauransu nake dan yi muku faɗa haka. Amma ni ba abin da
Shikenan ya wuce. Eh, da Allah in tambaye ka mana.
Eh.
Za ka iya faɗa min sunan?
To fa, wai ke ban gane me kike nufi ba. Kina nufin ki ce ban san sunanki ba, za ki ce ban san sunanki ba?
To ka faɗa mana in ka sani.
To shikenan, sunanki Zainab.
Shi ba ka manta ba.
Ai ban manta ba.
Yawwa, ya Faisal. Idan ba za ka damu ba zan iya maka wani tambaya.
Tambaye ni, me yake so ki tambaya?
Eh, ka yi haƙuri fa, na san ka rasa Zainab. To ka yi haƙuri da shishigen da na maka da sauransu. Amma idan ba za ka damu ba, za ka iya aure na?
Zainab, me yake faɗa? Wannan maganar da gaske yake?
Ka ga alamun wasa a fuskata.
To, Zainab, abin da nake so in sani shi ne, ta ya za na iya gane cewar hakikanin wannan maganar da kika faɗa da gaske yake tana cikin zuciyarki?
Shikenan, zan samu Abba da Mami. Idan sun zo sun same ka za ka san da gaske nake.
Kin ga zo, zo. Zainab, ga Zainab. Shikenan. Zainab!
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawa su. Yawa su.
An da lafiya.
Lafiya kalau. To ai ni mamaki ne irin da ne. To ni na shigo sai na ga fuskarki kamar an miki albishir da gidan aljanna. Baki hakun ne? Me ya faru ne?
To Alhaji, wai tunani da lokacin amarcin mu shi ne na dawo da bara bana. Mu da muka girma yanzu ai dai a tuna baya.
To ya aka yi?
Wato Alhaji, akwai magana da nake so mu tana da muhimmanci. Abubuwa da yawa sun faru a gidan nan na rashin daɗi. Kuma tabbas na san cewa laifina ne. To shi ne nake roƙo yanzu akan a yafe min
Faɗa wannan to, amma kin yi bayanin cewa kurakurai da kika yi, kin gane gaskiya kuma kin fahimci cewa kin yi laifi, kuma kika nemi cewa kina neman afuwa a yafe miki. To hakika inna Allah afuwun yuhibbul afwa. Allah mai afuwa ne, yana son mai afuwa. To na yi miki afuwa. To amma gaya min, me yake faruwa ne?
Na lura cewa Zainab tun daga lokacin da Faisal ya dawo hayyacinsa ya samu lafiya, gabaki ɗaya ta tattara al'amuranta, ta daina kula kowa Alhaji sai Faisal. Ta ce ita shi take so a matsayin miji, kuma shi ma na fahimci yana son ta.
A'a, dakata da Allah. Kar ki zo ne. Shin abin da kike gaya min gaskiya ne ko a kawai dai kina zolaya ta idan ki ji daɗi?
Alhaji, ai tsakaninmu da kai babu zolaya, da gaske nake gaya maka wannan magana.
To amma ni zan tambayi Faisal ɗin, idan abin da ke gaya min gaskiya ne, ni zan tuntube shi. Ai da ba ki fahimce ni ba ne. To amma alhamdulillah tun da kin gane gaskiya.
Abincin ciki za a shigo mana da shi?
A'a, na sha. Bari shiga cikin ci.